أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna tattaunawa ne akan asalin maudu'inmu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani tare da ku akan yaƙin Khaibar da abubuwan da suka faru a ciki, ko kuma mu ce da muhimman abubuwan da suka faru a cikinsa. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli na kuma albarka.
To barka kai da Malam Shamsu.
Gafarta malam, a zaman da ya gabata, la'akari da yanayin da al'ummar musulmi suka samu kansu a cikin na shahadan Asaidul Qa'id, su malam sun yi tsokaci a matsayin cewa bai kamata ba a ce an wuce ba mu yi magana akan, ko in ce su malam ba su yi ishara da nuni akan wannan hadisa din ba, ko mu ce wannan yanayi din ba. So amma da yake lokaci ya yi mana halin shi, a zaman da ya gabata su malam sun so su yi bayanin darussan da ya kamata mu koya a wannan shahada din ta Sayyidul Qa'id, musamman bayan bayanan da kuka yi masu albarka dangane da khususiyoyin Sayyidul Qa'id a mahangan addinin musulunci da kuma wala Allah malamai. So muna fata idan da yiwuwa ya zan cewa su malam sun kammala wannan bayani din, sai ya zama na cewa mun dora a da muka tsaya akan asalin maudu'in mafon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل
فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Azamallahu ujurakum wa taqabbal a'malakum. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, bahasi da ya gabata a satin da ya wuce, mun yi abin da muka kira da neman albarka ko kuma rashin yin jafa'i, wanda muka yi magana akan abin da yake da alaka da shahadar Asaidul Qa'id qaddasallahu nafsahu zakiyya, wanda a dimnin shi a cakuɗe da shi ɗan abin da yake za mu iya ambata na abin da yake aukuwa a Gabas ta Tsakiya, ya zama cewa mun ɗan yi ishara nan da can. Wanda na faɗa, bahasi na ba bahasi ne na siyasa ba. Wannan yasa abin da shahadar Saidul Qa'id da kuma ɗan abin da yake aukuwa wanda na ɗan ambata nan da can, na kalle shi a mahanga ta addini. Bal babu mubalaga, ba cika baki idan mutum ya ce ba wani masanin siyasa da zai iya fashin baƙin abin da yake aukuwa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, fashin baƙi na gaske, ma damar ba wani da zai iya yin wannan ma damar bisa madubi ko gilashi ko tabarau ko kuma ya hangi wasu abubuwa da riga addini ba. Ma damar za ka karanta abin da yake aukuwa fashin baki na siyasa, to duk mutumin da ya wannan kowane ne bai yi fashin bakin nan daidai ba. Wani abu ne da ma damar kana so ka yi fashin bakin abin da yake aukuwa Jamhuriyar Musulunci, karatu ya fita fes, to dole sai ka kalle shi da riga ta addini. Wannan wata waƙi'iya ce. Wannan yasa duk mai fashin bakin da ya san Jamhuriyar Musulunci, a fashin bakin shi akwai guraren da in ya zo to dole su yayi ishara da nuni da wani abu da yana da alaka da addini.
Da gaske wani lokaci yanzu bari in ɗauki misali na abin da yake da alaƙa da wannan hanyar wucewa ta Hormuz da yanzu ta koma ka annahu da yaƙi gabaki ɗaya tattara ya ƙare a kanta. Wannan za ka ga masu fashin baki a kai kala biyu ne. Akwai waɗanda suna kallon shi fashin baki na siyasa, wanda kuma mafi yawa fashin bakinsu da suka yi fashin baki ne na siyasa. Amma a masu fashin bakin na siyasa, duk wanda ya san Jamhuriyar Musulunci, to in yana so ya kammala fashin bakin da sura mai kyau ya bayyana, to dole yanzu sai fa ya zo ya kalle shi da mahanga ta addini. Wannan a daidai a bibiyar da nake yi, akwai waɗanda fashin bakin su na siyasa kawai suka riƙa yi. Amma wanda ya yi fashin bakin ga wanda ya san Jamhuriyar Musulunci zai ce ya yi fashin baki daidai wanda da ya zo nan gabar ya samai riga addini. Ta yaya? Cewa muka ɗauki shugaba da aka zaɓa a matsayin waliyul faqih ya yi magana a kan gurin. Wannan yasa 'yan jaridan da suka yi ma mai tambayar tambaya cewa yana ganin ya sojojin ƙasar suke mu'amala da wannan hanyar wucewar. Yana ganin za su iya ɗaga ƙafa. Ina maganar tun kwanaki, tun farko farkon rufewa da farko farkon maganar shi. Abin da yake ce musu shi matsalar yanzu wannan Hormuz ɗin ba fa bahasi ne na siyasa kawai ba. Amma hanga da kwakwalwar Iraniyawa bahasi ne yanzu ya koma na addini. Me yasa? Saboda waliyul faqih ya ce akwai buƙata a rufe shi. Saboda haka ba kawai kallon siyasa suke mishi ba. La, shi wannan waliyul faqih malami ne na addini da a mahangar su bir umarnin shi wajibi ne. Yanzu tun da ya ce a rufe shi, ko ba wani abu na siyasa, ba wani rawa da zai taka a siyasa, tun da ya fatawa ya ba da umarnin rufe shi, to wajibi ne a rufe shi. Wanda shi a fashin bakin shi, saboda haka yake cewa yanzu bahasi ba bahasi ne kawai na siyasa ba fa. Wannan yanzu rufe shi fa ya ɗauki riga ta menene?
Ta addini.
Ta addini. Saboda haka ko da duk cikarsu za su rasa ransu, madamar ba wannan waliyul faqih ya canza wannan umarnin ba, to ba za a buɗe shi ba. So me nake so in ci, wani abu ne da kaga wannan wani abu ne da mafi yawa fashin bakin su na siyasa ne. Shi abin da yake aukuwa a jamhuriya, ma damar kana so ka karanta shi karatu mai kyau ya fita kuma ka gane me yake aukuwa, to akwai guraren da ma damar baka sa mai riga addini ba, to karatun ba zai bayyana ba. Wannan ina ishara da nuni, wala Allah wani zai ce kai me yasa zaka kalle shi ta addini, ka kalle shi ta siyasa? La, shi abin da suke yi ba siyasa ba ce kawai. Balma fuskar ka kalle shi ta addini ya fi daɗi kuma zai fi fita wani lokaci akan ka kalle shi menene? Ta siyasa. Wannan ina so in fitar da me yasa ni na zaɓe in kalli na addini. Wani abu ne da karatun shi mai kyau in aka kalle shi ta addini su ya fi fita. Na biyu shine abin da yake da alaka da ni. Shine abin da yake da alaka da ni, shine abin da yake da alaka da shirin da muke yi. Saboda muna tattauna wani abu ne da yana da alaka da addini. So ba na tsammanin wala Allah wani ya zo ya ce me yasa za ka yi magana bai da alaka da fil ɗinka, bai da alaka da fagen ka. Kalla, na da alaka da menene? Alaka ne da addini. So darussan da za mu ɗauka, wannan zan kalle shi shi ma ta zawiya addini. Ba bahasi na siyasa ba. Wannan masu fashin bakin siyasa kaga suna da ƙa'idoji da ma'aunan da su suke kallon al'amura, wanda kada'an wanda zai yi fashin baki na addini shi kuma zai kalle shi da sura ce ta addini. A ɗaya daga cikin abin da muka ginu da shi a makarantarmu, ɗaukar darasi a al'amura. Wannan yasa da'iman wa abadan duk wani da zai yi magana a makaranta Ahlul Baiti, ma damar malami ne ko ɗalibi, to yana da wahala ya yi magana akan wani abu, ko da ko wani abu ne da ya auku shekaru masu yawa, face sai ya yi la'akari da darasin da al'umma za su ɗauka. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin falsafa da amfanin raya munasabobin da muke yi. Ashura in ta zo, Gadir in ya zo, da duk wani abu da ka san mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salam muna rayawa. So a ƙarƙashin shi akwai maganar ɗaukar darasi. Wannan yasa wannan kariyar kai Na yaƙoƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da ɗan abin da na sani, nakan yi ƙoƙari ya zama cewa na fitar da wata nukɗa da la aƙalla yanzu a rayuwarmu za mu iya ɗaukar darasi.
Za ta amfane mu.
Shi abin da yake aukuwa bayan shahadar Sayyidul Qa'id da abin da ya biyo baya, akwai darussa masu yawa da muka kalle shi da madubi na addini za mu iya ɗauka. Wanda kuma addini ya yi mana ishara da nuni ya zuwa ga abubuwa ɗin a ayoyi ko a ruwayoyi mabambanta. Abu na farko shine cewa al'ummar musulmi in muka haɗa kanmu, to wulaƙancin da ake wa al'ummar musulmi da musulunci a duniya za a daina shi. Me yasa muka ga ana wa al'ummar musulmi wulaƙanci da ake yi mishi a duniyan nan, har ta kai wani lokaci ma musulmin wasu gurare yana jin kunya ya ce shi musulmi ne? Saboda al'ummar musulmi ba mu haɗa kanmu ba ne. Muna da baiwawaki da arziki da Allah subhanahu wa ta'ala ya muna, wanda da mun yarda mu amfana da shi gurin hidimtawa nema ma al'ummar musulmi matsayi da ɗaukaka a duniya, to da mun iya yin wani haƙaƙa wannan. Me yasa amma ba mu yi ba? Saboda ba mu yarda mu haɗe kai ba. Ba mu yarda mu kalli maslaha ta farko a gurinmu ita ce musulunci da al'ummar musulmi ba. Ta yaya? Yanzu muka ɗauki hanyar wucewar da yanzu ta koma ita ce maudu'in da ake ta tattaunawa. Ka annahu hadafin yaƙi ɗin ya koma ita. Za mu ga dai wani abu ne da hanya ce da tana da alaƙa da ƙasashen musulmai. Wannan na farko. Arzikin da ake wucewa da shi, za ka ga arzikin da ake ɗauka a ƙasashen musulmai yana da yawa wanda ake bi da shi ta wannan hanya ɗin. Wanda masu fashin baƙin siyasa, akwai wani bature ɗan Amerika mai fashin baƙin siyasa a lokacin da ana yaƙi da Falasɗinawa, wanda yake cewa yau ƙasashen Larabawa musulmai suka so a tsaida yaƙin nan, za a tsaida. Ya ce duk wani abu da suke ake fita da shi ta ƙasashen su, su ce ba za a ƙara fita ba, sun tsaida, sai an tsaida yaƙin nan. Yake cewa kaɗa'an suna faɗar haka za a tsaida yaƙin nan. Yanzu me ya ƙara bayyana? Shine kawai rufe hanyar. Yanzu al'ummar musulmin ba su ce sun daina badawa ba fa. Kawai masu waɗanda suke da yake ta bi ta ƙasar su suka zo suka rufe hanyar, suka ce ba za a wuce ba.
Shi ma kuma rufe hanyar ba wai an rufe ta ne da unwanin kowa ba zai wuce ga baki ɗaya ba.
Ba za a wuce ba. La, kaka. Da unwanin kana da buƙatar sharaɗi. Amma lissafi yanzu menene?
Ya canza.
Ya canza. Ina ga an rufe.
An rufe shi gabaki ɗaya.
Kuma al'umman musulmi sun ce arzikinsu ma damar za a wa musulunci da al'umman musulmi cin kaca, mun daina fitarwa. Da yanzu menene? Wani lissafi ake yi. Amma me yasa da aka yi mai 'yan uwanmu abin da aka yi musu a baya? Saboda ba mu yadda za mu harraka ba. Kawai ma akwai wani abu waɗanda suka yi magana, shi ma ba kowa yi magana ba. Magana kawai ce ta baki, ba mu yarda ba, muna Allah wadai maulana. Ana jiran sai an gama sannan wannan ya ba da kaza, wannan ya ba da kaza, a zo a gina ƙasa ɗin. Wanda tun farko za mu iya hana menene? Rugujewa. So bayan da ake cewa wai yanda wasu suke tsammanin wai al'ummar musulmi ba su da ƙarfin da za su iya taka rawa a yi la'akari da su a duniyan nan ba, kalla, suna iya yanzu a halin da ake ciki suna da rawa mai yawa da za su taka. Da kuma in suka yarda kowa ya taka rawar shi, to zai zama yanzu wani abin da ake mu'amala da al'ummar musulmi a duniya lissafi zai canza.
Zai canza. Na'am.
Wannan inda ya zama cewa ƙasa ɗaya al'ummar musulmi za ta yi ɗauki mataki yanzu ya zama maudu'i na bahasi ta yadda wasu suna ganin wannan ya fi bam ɗin nukiliya haɗari. Wannan ina ga duk al'ummar musulmin sun taru sun ɗauki mataki ɗin. Da wannan yana nuna wani lissafi ake yi yanzu. Ta yadda za a zagi ma'aiki a wa alƙur'ani wulaƙanci da sunan 'yancin ɗan adam, da ba wanda yake yi wa al'ummar musulmi wannan. Saboda yanzu ba bahasi ne na mu fito mu ce ba mu yarda ba, la, bahasi ne da in aka yi muna fa za a ji a jiki fa.
Na'am.
So dole ko ba don Allah ba, kuma yaran da suke ganewa kenan, da wani lissafi ake yi ba wannan ba. So wannan darasi na farko da al'ummar musulmi suke da buƙatar su ɗauka, su sake hisabi da lissafi.
Na'am.
Darasi na biyu a wannan hadisa ɗin da za mu iya ɗauka shine saɓanin aƙida da mahanga baya hana a haɗu a yaƙi.
Na'am.
Ta yaya? Da yawa ba dole sun sani ba. Har da wani lokaci masu fashin bakin siyasa. Ka zo ka kalli Iran, la aƙalla ka ce ma'abuta addinai ne guda biyar suke rayuwa a ciki. Ko ka ce huɗu. Yanzu ka zo za ka ce al'ummar musulmi, wanda su ne mafi yawa. Musulman nan aƙidar su ba iri ɗaya ba ce. Akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan Sunna.
Na'am.
In ka zo ka haɗa, akwai Yahudawa, akwai Kiristoci, akwai Zartush, waɗanda a yaren karatu ake kira da Majusawa. Wannan a haka amma suka haɗe. Kuma duk wannan abin da ake yi, kowa da kowa ne ake yi da shi. Wannan yasa da aka kai ma gurin ibadar Yahudawa hari a Tehran, wasiƙar da Yahudawan suka turo suka ƙara jaddada cewa a shirye muke, duk abin da zai auku sai mun kare tsarin musulunci. Wannan wane ne? Ba Yahude. Wannan ma damar waɗannan za su iya haɗuwa da wannan akidun. Dan Allah dan Annabi, me yasa yanzu ire-iren ƙasashenmu ba za mu haɗu ba? Mu addinan namu guda nawa ne?
Gafarta malam, kamun ɗorawa la'akari da wannan nukɗa ɗin hassasa da kuka ishara da nuni a kanta. Menene sirrin haɗuwansu tare da cewa sun saba a addini da kuma aƙidu, amma kuma sun iya haɗuwa a wani abu guda? Wannan abun guda da suka haɗu a kan shi menene, kuma me sirrin da ke ciki?
Wannan wani abu ne da yana da buƙatar in yi wani bahasi mai zaman kanshi, malam Sanza, amma a dunkule zan amsa.
Na'am.
Iran yana cikin abin da ya sa maƙiyansu suke kuskure a faɗa da su.
Na'am.
Akwai abu uku ne da ba zai yi ka taɓa su ba, ba ka haɗa kan 'yan ƙasa ɗin ba. Ma damar ka taɓa wannan abu ukun a lokaci guda, wannan kowa da kowa yana jin da shi kake faɗa.
Daga waɗannan ɓangarorin aƙidu da addinai da kuka ambata.
Dukkansu, dukkansu malam Dukkansu in ka taɓa, akwai abubuwan da kana taɓa su, to ka taɓa kowa da kowa.
Na'am.
Wannan yasa kuma masu faɗa da su sai suka kuskure. Ba su taɓa faɗa da su ko haifar musu da rigima ba, ba su taɓa waɗannan abubuwa ɗin ba. Ɗaya daga ciki, suna da abu na farko da ya haɗa kowa da kowa mai suna ƙasa. Wannan 'yan ƙasanci in sa hatta biyar a lissafin da za ka ga musamman a gurarenmu muke yi mishi, su ba wannan lissafin suke yi ba.
Na'am.
Su sun yarda su karɓi abin da ake ce ma real da reality. Shuwa wannan yanzu gurin da ya haɗa mu mai suna ƙasa ba bisa ƙaddara ya auku ba fa. Wani abu ne shekaru aru-aru iyaye da kakanni suka rayu a nan gurin, kuma dai yanzu wannan gurin da aka fitar aka ce shine ƙasa, shine dai wannan gurin da iyaye da kakanni muka rayu a tare. Saboda haka wajibi ne a kanmu mu yi duk abin da zai ciyar da wannan gurin gaba, saboda maslahar shi za ta dawo zuwa ga menene?
'Ya'yanmu da jikokinmu.
Gare mu da 'ya'yanmu da jikokinmu. Duk cikarsu da duk aƙidunsu, in ka taɓa wani abu da yana da alaƙa da wannan ƙasa, to kowa yana ji ka taɓa shi, ba tare da bambancin ra'ayi ko na aƙida ba. Zai ce kawai wannan da mu kake rigima fa. Wannan yasa maƙiyan nasu da suke so su sa su su zo su cutar da kansu da kansu, bi suka ce wannan aikin da kuke yi, wannan yana nuna da mu kuke faɗa, da mu kowa da kowa kuke rigima.
Na'am.
Saboda kuna ƙoƙarin ku ƙarar da menene wani guri da iyaye da kakanni muka taso muka gina. Kuma wani abu ne da wala Allah masu kallon mu ba su gane me nake cewa ba, amma da kalma mai sauƙi, duk wanda ya san Iran, in akwai wani da baya kishin ƙasar shi, baka buƙatar kai mishi wa'azi.
Kawai ɗauko shi kawo shi Iran ya shekara ɗaya, ka ce mai da sharaɗi ka rayu cikin 'yan Iraniyawa. Madamar ya rayu a cikinsu, ina baka tabbaci da garanti, inda kwakwalwar shi tana aiki, to sai ya waye gari ya koma yana kishin ƙasar shi. Wannan ka'ida ce, saboda zai waye gari ya rinka kallon kashi menene ka annahu wani za su rinka wannan, to wani kawai Bare zai ga wannan, to wannan wani irin mutum ne.
Bare gafarta malam.
Wannan na tunawa akwai wasu ma'abuta addini da suka zo Iran karatu, za a yi ƙwallo tsakanin Najeriya da Iran. Duk gurin da suka zai suka haɗa malaman addini suna magana. Na zan akwai wanda ya tambaye ni, ya ce wai ce su ya suke kallon wannan al'amarin, kuma niyya nake gani. Na ce mai Najeriya, ni so nake Najeriya ta canya Iran ɗin. Rinka mamaki, na ce mana saboda shi mushkila a cikin Iran ɗin, in ka so Iran ta cinye Najeriya, muƙaddara ɗan Najeriya ne da ba ruwan shi da bol, bai son bol, yana ganin ba a canya Najeriya, su a gurin shi ganin suke wannan wani irin mutum ne. Kai ana ƙwallo da ƙasar ka, kana so a canya ƙasar ka. So yana so ko baya so, wanda yasa ba wai ɗan Najeriya ba, duk wani ɗan Afirka inda yana zaune a Iran da aka yi ƙwallon, wa yake so ya ci?
Bai san
Najeriya yake so ta ci mana. Me yasa? Saboda ɗabi'ar gurin ne, in dai kana zaune, in kana so a kalle ka da mutunci, to kana da buƙatar a kanka kana kishin ƙasar ka. So ɗaya daga ciki akwai ƙasa. Kuma kishi na Allah da Annabi da yana da akwai maslahar 'yan ƙasa ɗin a ciki, wanda da ko rabin shi muke yi, da yanzu ƙasar mu wani lissafi ake yi ba wannan ba.
Gafarta malam, afwan, saboda wannan bahasin yana da matuƙar muhimmanci, gafarta malam, musamman la'akari da asalin maudu'in da kuka ishara cewa muna kallon shi ne mahanga ta addini. Wannan kishin ƙasa ɗin da son 'yan ƙasa, ɗan adam bima huwa ɗan adam ko mutum bima huwa mutum, musamman a mahangan addini, a ce yana son ƙasar shi, yana kishinta. ko yana da
Wallah malam Shamsu, bari in taƙaita ma ruwaya ƙwaya ɗaya: hubbul watan min al-iman.
Na'am. Saboda zai iya yiwa mai kallo ya ce to wannan misali ai kila ba addini ba ne ko asabiyanci ne ko abin da yake da alaƙa da
Imani ne. Ai shi ka sani lala la ba wani maganar asabanci. Shi wannan masu fashin bakin siyasa su kuma za su fi gane me nake cewa. Shi duk wani ci gaba da kaga al'umma sun yi, in aka samu wani abu da suna da bambancin aƙida ya haɗa su, to sai ya fi ba da natija. Musamman zan faɗi sauran abubuwa.
Na'am.
Wannan na faɗa ƙwaya ɗaya ne.
Fara ɗaya. To gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci idan ba damuwa, in muka dawo sai su malam su dora insha Allah.
Ban da damuwa, Malam Shamsu.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku kasance tare da mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi dora daga inda suka tsaya.
Yawa shi da yake Malam Shamsu ka yi tambaya da kuma musamman masu kallo na mafi yawa dama ma'abuta addini ne.
Na'am. Na'am.
Ba na zamana akwai wani wanda bai da alaƙa da addini da zai bibi shirin.
Na'am.
Wanda kuma za ka ga irin wannan maganar da ka yi tambaya na fara da ita, wani abu ne baƙo a gurin wasu gaskiya. Za su ga wala Allah baya da rawa da yake takawa.
Na'am.
Wanda na faɗa masanin siyasa za su fi ganewa. Amma wannan zan ba da misali ƙwaya ɗaya sakamakon ka yi tambaya wanda zai bayyana.
Na'am.
Shi akwai matsaloli masu yawa da mutum in yana jin ƙasa ƙasar shi ce da za su warware. Kuma wannan ne zai sa abin da ya dame shi ci gabanta. Kuma duk abin da zai yi a ci gaba zai yi.
Na'am.
Kamar yadda abubuwan da zai haifar mata da matsala zai menene?
Zai kauce musu.
Zai kauce musu. Kuma a haɗa kai da shi a cutar da ƙasar shi ba zai ba da haɗin kai ba. Wannan natija ƙarshen shi, yanzu ka ɗauki irin ƙasarmu. Ƙarshe natija suwa za ta kuma mu musulmi dai da kiristoci. Tunda mafi yawa musulmin ne da kiristoci. Tunda in aka ce ƙasa ba za ka raba ta da menene 'yan ƙasa ba. Barin buga misalin abin da ya auku, wannan ba wai sunan shi labari ba, abu ne da ya auku. A wancan yaƙi na kwana 12 da aka yi, Mutum ne zaune gari a cikin unguwa, shi kawai yana so sai ya samu kuɗi ta kowace hanya. Saboda haka sai ya zuba ido yana ganin ina ne za a samu wasu masu gida su fita, ya iya samun gidan da zai je ya shiga ya samu abin da zai ɗauki. Ashe gidan da yanzu yake ƙoƙari ya zuba ma ido gida ne da an tara makamai za a zo a faffasa su a cikin al'umma. Amma shi da wani hadafi ya sa idon shi, da hadafin masu gidan nan suka tafi zai iya yiwuwa yana da wani abu da zai iya samu. Bayan sun ya samu dama ɗin sai ya shiga, yana shiga kawai sai ya ga ashe makamai ne ba masu haɗarin gaske. Me yayi? Kawai kiran jami'an tsaro ya yi, ya ce ku yi haƙuri wala duk da yake abin da na zo yi bayi da kyau, amma ku je gida mai namba kaza akwai kaza da kaza da kaza a ciki. Me yasa ya faɗa da kanshi cewa yanzu wannan abin in aka faffashe shi, su wane ne zai haɗa?
'Yan ƙasa.
'Yan ƙasa. Ciki har da wane ne? Dangi da 'yan uwan shi. Me ya tafi ya ɓarawo? Ya ka kaddara yanzu barayi a ƙasashenmu da masu da na biro ɗin da duk ka tattara suka aji. Na ya ta'abirin wani mai fashin bakin siyasa Balarabe, ya ce da a ce shugabannin Laraba irin wannan ɓarawon ne, ya ce da yanzu wani lissafi yake. Allah maulana, barayi a ƙasashenmu masu wawake dukiya al'umma, ko da irin wannan lissafin suke yi. Na magana barayin da yanzu ƙasanmu wani lissafi yake yi. Wani lissafi yake yi. To akwai misalsalai masu yawa na irin wannan, wanda madamar aka ce al'umma sun wayi gari ba sa kishin gurinsu, magana a ci gaba fa babu ta fa. Wannan yasa duk wanda kaga yana so a ƙasa a muhalli a ci gaba, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, yana kishin menene?
Wannan muhalli.
Wannan muhallin. Wannan shine menene? Kishin ƙasa. So mun za mu yi yaren addini, wannan yasa addini ya ce hubbul watan minal iman.
Minal
Ɗaya daga cikin imani shine mutum ya so wannan gurin da yake rayuwa. Da gaske addini zai ce al'ummar musulmi ba su da boda. Wannan musallaman mene ba wanda yake menene inkarin wannan. Amma kuma musulunci wa yana cewa al'ummar musulmi gurin da suke rayuwa ba kar su yi kishin shi ba. Ba wani malamin addinin da zai faɗi haka.
Balma imani ne mutum ya so ƙasar shi.
Imani Musulunci yana cewa juzu'i ne na imanin ku kishin wannan guri din, da san shi da son ci gaban shi. Me yasa? Saboda musuluncin ma damar wannan gurin bai ci gaba ba, to ba za ku iya musuluncin ba. Yanzu guraren mu da babu tsaro, yankokin da babu tsaro, duk yanda aka so su yi musulunci da sura mai kyau ba zai yi ba malam. Saboda sai gurin ya samu tsaro ne za su rayu, 'ya'yansu su rayu, su inganta tattalin arzikinsu, lafiyarsu, ila akiral ka'ima da abubuwan da za a lissafa. So wani abu na farko. Abu na biyu shine addini musulunci, tunda aksariya musulmai ne. Wannan yasa duk lokacin da wani kamar masu faɗa da su sun ɗauka musulunci kamar wai rauni ne a gurinsu, la, musulunci ƙarfi ne a gurinsu yin tsafi. Wannan yasa kana taɓa musulunci to duk cikarsu za su ji ka taɓa su. Wannan nan gaba a darasin da zan faɗa, zan faɗi me yasa. Wato wani zai ce ai ka ce akwai Yahuda, akwai Kiristawa, akwai Majusawa. Akwai wani abu ƙwaya ɗaya, ɗaya daga cikin darussan da zan faɗa nan gaba. Mu ɗaya daga cikin mushkilan mu, muna da ƙanƙamo mutanenmu. Mu ba ma son canji. Ka kalli mutanenmu, musamman malam Bahaushe.
Abin da muka saba da shi, uwaye da kakanni.
Bahaushe ya fi son yadda ya saba a bar shi a haka, kar a canza shi. Wanda akasin Ba'irani ne. Ba'irani shi yana son canji, amma canji mai ma'ana. Wannan yasa masu sauran addini akwai abubuwan da na musulmai ne suka ɗauka kuma suna yi. Me yasa? Saboda sun san wannan halli da mafita ne a gurinsu. 'Yan sunan su akwai abubuwan da na 'yan shi'a ne suka ɗauka. Yanzu bari mu buga misali, Ashura da Karbala. Wannan haihata haihata minan zallar da 'yan shi'a suke faɗa, masu ma'abuta addini wasu guraren mu suna cewa muna tuna tarihi. La, ba tarihi ba ne. Wannan yasa masu waɗanda suka san siyasa sun san wannan Karbala da Ashura makami ne a gurin duk wanda ya imani da ita, da nan gaba Ran da ya tashi kwatar yancin shi, ba wani wanda ya isa a duniyar nan ya taita shi. Me yasa kaga sun zo sun tsaya duk wannan ruwan wutar da ake yi, har ta kai wani yana cewa sai ruwan wuta muke musu, suna cewa a ƙara? Wannan Karbalar da Ashura ce. Kuma kowa yi yake yi. Yan sunna suna yi, Kiristoci suna yi, kowa yana yi. Me yasa? Saboda suna kallon Imam Husaini a wani mutum da ya kawo ma mutane, ya ba duniya satar ansar. In kana so ka rayu cikin mutunci, ga hanya. Musulmai za su ce jikan annabi ne, shugaban samarin aljanna ne. Yan Shi'a za su ce wannan imaminmu ne. Kiristoci da Yahudawa da za su ce wannan mutum ne da ya nuna mana hanyar mu rayu cikin mutunci da yanci.
cikin 'yanci.
So a dunkule, in taƙaice na dunkule, ɗaya daga cikin ƙarfinsu akwai menene? Musulunci. Wasu mafahiminsu da suka gina a kai na musulunci ne. Da nan gaba zan yi ishara, duk da yake bai zama lalle abin da nake so in faɗa ba, wannan tambayar da kai ya zama cewa na iya ba da amsar da nake so ba. Akwai musulunci ta yanda ya zama musu ya cakuɗi, ta yanda za ka iya cewa ya zama wani nau'i na al'adar su insafi. Wannan wanda ya rayu a cikinsu zai fi gane me nake cewa. Wanda wannan dakewar da suke yi ba fa dan musulunci ba, wallahi ba za su iya dakewa ba fa. Nan gaba zan yi ishara. Abu na gaba, Ahlul Baiti alaihi salam, da mafi yawa mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salam ne. Shi ma wannan yana da tasiri ba na wasa ba. Wannan Ali alin da wasu suke cewa kullum kuna faɗa Ali Ali, masu faɗa alin fa ba suna faɗa shi faɗin baki ba ne fa. Me suke so? Suna so wannan baban Khaibar ɗin da ya cire ta, su ma menene?
Su cire.
Su cire ta. Wannan kuma shine ɗabi'ar da yasa musulunci ya ce a so ahlul baitin, musulunci ya ce a yi riko da su. Mu kalli yanzu ko masu wasan ƙwallon kafa, in aka samu wani yana son wani ɗan ƙwallo, me yake ɗauka?
Sifofin shi, ɗabi'un shi, sa suturar shi da sauransu.
Sifofin shi, ɗabi'un shi, maganin Sauran shi. Me yasa? Saboda masoyin shi ne. Zai yi aski irin nashi, zai sa riga irin tashi, zai sa namba irin tashi. In ma wani abu ya ga wannan yana so, zai so abin da wannan masoyin ɗan ƙwallon nashi yake so. Lokacin da wani ya ce Ali ne masoyina, wannan me yake nufi? Dai soyayya gaske ce.
Aikin Ali alaihi salam.
Jarunta ta Ali, ilimi na Ali, lissafi na Ali, ibada ta Ali. Zai yi ƙoƙari iya abin da zai iya yi menene?
Irin na Ali alaihi salam.
Wannan shi ma in ka zo, shi ma baya da boda fa a cikin su fa. Musulmai dama duk cikar su za su karɓa shi a da sunna Ali alaihi salam na kowa da kowa ne, kamar Imam Hussein alaihi salam. Sauran ma suna menene? Ɗauka. Saboda lissafin su cewa wannan abin da musulmi suke faɗa na Ali fa, jarunta fa wani abu ne da kowa yana son ta fa. Wa yake son matsoraci ne?
Babu.
Wannan yasa kaga akasin sauran menene? Al'ummun. Wannan dakewar da babu mafahim da ma'anoni na musulunci, wallahi ba za su iya dakewa ba. Me yasa ƙwallon ƙwallo yanzu sun zama su kaɗai ne a cikin duniya 'yan ƙasa da suka yi abin da suka yi? Saboda tasirin addini ne. Tasirin addini ne.
Na'am.
So wannan muhimmi, Malam Shamsu, muna da buƙatar wannan ruɗu da saɓanin mu tattara shi mu aji. Ɗaya daga cikin abin da ya taimaka da nan gaba zan yi ishara, masu faɗa da yawon addini a kowane ɓangare masu hankali ne. Ba irin namu ba ne da su aikinsa raba kan mutane ba.
To a nan cikin ƙasar Iran kenan.
Masu hankali ne, Malam Shamsu. Ba wanda yake kira a raba kai. Waɗanda dai ake saurara ma malaman na gaske, ba wanda yake cewa a raba kai. Kowa cewa yake mu haɗa kai. So ƙari akan waɗancan abubuwan uku, malamai masu hankali sun taimaka, Malam Shamsu, tare da bambancin ra'ayi, amma kuma ya zama cewa sun iya haɗewa. Ba kawai ra'ayi ba ka ce tare da bambancin aƙida, ban so in ce addini, tunda addinan insafi ɗaya ne, tunda duk cikarsu suna jingina kansu ga wani annabi daga cikin annabawa. So kaga ba bambancin addinai ba ne, bambanci ne na menene? Bari in ce bambancin shari'a, tare da bambancin shari'a. Tunda ko majusawa in ka haɗu da su za su gaya ma suna da annabi ne.
Kuma wannan wutar da ake cewa suna bautawa, za su ce masu ba wuta suke bauta ma ba. Sun faɗi asalin wutar da ba bahasin wannan nake so in shiga. Muhimmi, Malam Shamsu, darasi muhimmi yana nuna mana ba abin da zai hana mu haɗa kai. Mu addini nawa muke da shi a irin guraren?
Na'am.
Mafi yawa za ka ga dai Musulunci ne da Kiristanci muke da shi. Su wannan darasi ne a gurinmu. 'Yan Shi'a da 'yan Sunna, musamman gurarenmu da suke cewa 'yan Shi'a kafirai ne, ka a yi hulɗa da su ila akiral ka'ima. A Iran ba 'yan Sunna ne, akwai su, malam. Wannan abin da ake kuma menene tare da su ake. Shi kan shi shugaban da aka zaɓa ma 'yan Sunna suna da menene wakilin su a zaɓen shugaba din.
Ƙwarai da gaske.
Sai wala maulana mu sai mu. Sannan akwai wani da baya so yanzu misali in ɗan Najeriya ne ko ɗan Ghana ko ɗan Nijar, ko wani da baya so wannan ƙasashen mai rayuwa a cikin su ci gaba, ba wai yana rayuwa ba. Ɗan Najeriya baya so Nijar ta ci gaba, baya son Ghana ta ci gaba. Duk wani guri da aka ce akwai dangi da 'yan uwa a nan baya so ta su ci gaba. Yanzu Bahaushe in ka ɗauke shi talin tale ka haɗe shi duk ƙarshe za ka ga iyaye da kakanni dai da na Ghana da na Nijar da na Kamaru da ko ina suna komawa zuwa ga menene asali ɗaya ne, malam. Akwai wani guri da ba ma so mu ci gaba. Sai mu maulana me ya kawo rigimar shi ya sunna maulana? Ita wannan rigimar ne za mu ci gaba har duniya ta tashi ana wannan rigimar ba a ci gaba ba.
Na'am.
Da wannan rigimar Shi'a sunna har duniya ta tashi ba za mu taɓa hasala komai ba. Sai mun aje wannan rigimar mun zo mun yarda za mu rayu da juna, mu girmama juna, ka yi naka in yi nawa. A wannan lokacin ne za mu iya tsinana ma kanmu wani abu, mu tsinana ma dangi da 'yan uwanmu wani abu. Ba kuma iya musulmi ba, Kiristoci da muke rayuwa da su, su ma sai mun kalle su menene a wannan fuska ɗin.
Na'am.
Saboda ci gaban wannan muhallin ci gaban kowa da kowa ne a cikinmu. So darasi na farko shine maganar wai ba za a iya haɗewa ba. Yanzu ba Yahude fa yake cewa zai ba da jinin shi ya kare jamhuriyar musulunci, ba Yahude.
Na'am.
Wannan yasa duk shahidai da ake ɗauka na kowa da kowa ne, kowa da kowa ne. Aka ga akwai na musulmai, musulman nan akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan Sunna, aka ga akwai menene Kiristoci a ciki. Mu me yasa ba za mu ɗauki darasi mu haɗa kai ba?
Na'am.
Wannan abu na biyu. Abu na uku shine mu yarda mu karɓi daidai
Na'am.
da gaskiya, ko da kuwa ta saba ma fahimtar mu da mahangar mu.
Na'am.
Suna da wannan insafin za ka faɗa. Babban misali shine Ashura da kowa ya karɓe ta. Cewa wannan abin da Imam Hussein ya faɗa fa, haihata min nazilla, shine fa halli da mafitar kowa da kowa. Kuma wannan yasa Ashura in ta zo kowa yake, dan Shi'a yana yi, dan Sunna yana yi, Kirista yana yi, Bayahudi yana yi, ba Majusi yana yi, malam. Me yasa? Saboda Imam Hussein ramzi ne na menene, ma damar ka karɓi fikirar shi da tunanin shi, to za ka rayu, za ka samu 'yanci, za ka kuma hassala ma kanka wani abin kirki.
Na'am.
To ɗaya daga cikin darussa shine mu cire bango na fahimta. La wannan abin daidai ne, zai taimaka mana na kowace makaranta ne mu karɓe shi. Wala Allah wani zai ce wannan shi fa, wannan shine abin da ma'aiki ya ce muna, hikima ɓatattar menene?
Mumini.
Dabbar mumini ce, ya karɓe ta duk gurin da ya ga kayan shi, shi ya fi menene dacewa da ita.
Cancanta da ita.
Wannan ruwaya ce. Magana haɗin kai wannan bai buƙatar ka ce in kawo ma ruwaya maulana. Shi kanshi Allah me ya ce? Ku yi riko da igiyar Allah. Ƙarfinku yana cikin menene? Ya ku haɗa kai. So muna da buƙatar ɗaya daga cikin abin da ya taimake su, wani abin zai zama na musulmai ne, amma Kiristoci da Yahuda za ka ga menene sun karɓa. 'Yan sunnar wani abu sun san shi'anci ne, amma sun san cewa wannan shine halli da mafita. Muna da buƙatar menene?
Mu karɓe shi.
Karɓe shi. Yanzu zaɓen waliyul faqih, za ka ji wannan nazariyar da tsarin yadda yake a jamhuriyar musulunci karatu ne na menene? Na mabiya makaranta Ahlul Bait.
Yan shi.
Amma in suna da kowa da kowa ya menene?
Ya karɓa.
Ya karɓe shi. Saboda shi ne menene? Sun sani shi ne mafita.
Mafita.
Bari mu buga misali.
Yanzu kaga kafafen sadarwa ga baki ɗaya suna ƙarƙashin menene?
Waliyul faqih.
Waliyul faqih, malamin addini, ba ƙarƙashin shugaban ƙasa suke ba ko wani ɗan siyasa ba. Saboda haka duk wanda ya badakala siyasa, kafafen sadarwa na ƙasa za su iya menene bincike akan shi su yaɗa ma 'yan ƙasa, kuma bai da iko ya hana su. Har ta kai akwai shugaban da ya suke ta ban kwaɗa laifukan shi, har ta kai yana cewa ku ba kwa ganin komai ana wasu menene sai ba ina yi ba na yi aikin alkhairi ba. Ƙarshe kuma da lokacin da zai ban mulki da yaƙin neman zaɓen shi da aikin da ya tsinana a cikin ƙasa, suka tattara waɗannan shekarun nashi guda 8 tun da tenuwa biyu ya yi, suka kawo rahoto suka ce a wannan shekarun ga abin da ya hasala, kuma bai da ikon yi musu wani abu. Me yasa? Saboda ba ƙarƙashin shi suke ba, ƙarƙashin malamin addini suke. Malamin addini nan mai tsoron Allah, ma damar na kirki ne, to wannan makamin an cire shi a hannun menene? 'Yan siyasa. Sojoji da jami'an tsaro ƙarƙashin waliyul faqih suke, ba ƙarƙashin kila shugaban ƙasa ba. La, ba a tsarin jamhuriyar musulunci ba ƙarƙashin shugaban ƙasa suke ba. Saboda haka ya sa su su shiga rigimar siyasa, la, ba zai ba. Akwai abubuwa da yawa wanda me nake so in ci, wannan tsari mahanga ce ta mabiya makaranta Ahlul Bait, amma kowa da kowa kuma menene Ya karɓa, saboda sun san maslaha tana ciki.
Ya karɓa.
Wa illa zai zama mun koma yadda sauran ƙasashe suke. So wannan zai taimaka wasu matsaloli da a irin ƙasashen mu ake fama da su, ko kuma kila a ce abu tun da ya saba masu 'yan jarida ba su da 'yancin su faɗe shi. Kalla, dama asasan ba ƙarƙashin kowane ɗan siyasa suke ba, kuma bai da iko a dokar ƙasa menene ya hana su ko ya hukunta wani ko ya ɓatar da wani ko ya sayi labari ko ya sa a ƙirƙira mishi menene labari, saboda ba ƙarƙashin shi suke ba. Muhimmi ni me nake so in ce, shi ɗaya daga cikin darussan da za mu ɗauka, muna da buƙatar mu cire launin wannan mahanga ta ce, wanda kuma alhamdulillah za ka ga umuman mutanenmu in malamai suka taimaka, Bahaushe nau'an ma yana da wannan, musamman ma abin da ya shafi addini, yana saurin cire menene ɓangaranci da ra'ayi a ciki. Ya ce shi wannan ba maganar aƙida ba ce fa, maganar fa ana maganar musulunci ne menene ka cokar. Za ka ga muna da shi, da malaman za su taimaka zai zama cewa a hankali a hankali za mu waye gari mun kai gurin da ake so insafi. Wannan kuma musulunci ne. Manzon Allah ya ce hikima batattar dabbar mumini ce, ka karɓi kayanka duk gurin da ka ganta. Abu na biyar da muke, abu na huɗu da muke buƙatar shi, kuskure ne raba addini da siyasa.
Na'am.
Allah tashin farko wani zai ce wallahi wannan abin da kake faɗa Judi, ta yaya? Wallahi kuskure ne raba addini da siyasa.
Na'am.
Me yasa sauran ƙasashen al'umman musulmi suke fama da matsalar da suke fama da ita? Saboda sun raba addini da siyasa.
Na'am.
Kuskure ne. Ma damar ana so a yi siyasa Allah da annabi, to raba ta da addini ba zai ba ta wannan damar ba ta isar da saƙo da surar da ya kyautu da dacewa ba. Eh, da gaske na yarda in aka haɗa addini da siyasa, waɗanda suka haɗa shi ba su san addinin ba, ba su san siyasar ba, za su bar baya da kura. Wannan musallam.
Na'am.
Wannan ba shakka a kai. In aka samu malaman da ba su da tsoron Allah, ba su san siyasa ba, suka cakuɗe ta da addini, da gaske za su bar baya da kura. Amma raba addini da siyasa shi ma menene? Kuskure ne.
Na'am.
Saboda akwai abubuwa masu ƙasa, ma damar babu fahimta ta addinin musulunci a cikin ƙasa, aka yadda za a amfana da kalmomin addini kuma a aikace kuma saboda Allah, to wannan ƙasar yadda ake so ta zama ba ta zama haka ba.
Na'am.
Wannan kuma ba ina faɗa ba ne. Yanzu ɗauki misalin shahada. Duk me yasa Iraniya wannan suka dake akan titunan? Tunda ana rocket yana ko dai su fito suna kallon shi ko kuma suna kusa ga guri ya sauka kaji ana kabbara ana salatin manzon Allah.
Na'am.
Saboda suna ganin in sun mutu Ba su yi hasara ba. Me yasa in aka ce wannan ya yi shahada za ka ga miliyoyin mutane an taru ana buki? Ɗayan ɓangaren shi kuma yana ɓoye adadin waɗanda aka kashe mishi, saboda shi wancan yana ganin ya faɗa hasara ne, shi wannan yana ganin in faɗa wane ya ba da ran shi abin alfahari ne.
Na'am. Balma da fulawa ake raka shahidai.
Da fulawa mana Ta shi raka su. So shi duk lokacin da, me yasa wasu ƙasashe in ana yaƙi guduwa ake, su dawowa suke yi? Haka kawai ne, kawai siyasa ce. Yau la maulana mujarradin yana son ƙasa ne. Wasu masu guduwar ba sa son ƙasar, amma wani lokaci in ya haɗu da ran shi zai ce ai raina ya fi menene ya son ƙasa ɗin. Ba wani mafhumi, ba wata ma'ana da za ka iya karanta wannan abin ya zauna daidai ma damar baka kalle shi ta mahangar addini ba. Daidai lokacin da wasu gurare mai yayi tsada, akwai mai gidan mai da akwam ya zo ya raba mutane menene mai menene Kyauta ya ce a kowa ya zo ya da.
Kyauta.
Daidai lokacin da ake cewa mai yayi tsada fa, ya ce masu mota ku zo in ba ku mai. Saboda me? Saboda Allah. Yanzu wannan miliyoyin mutane da suke akan titi, wasu ne suke ba su abinci da za a ci da abin sha da sauransu, duk saboda me? Saboda Allah.
Ko duk daga dai su mutanen, ba wai gwamnati ba.
La ba ruwan gwamnati, ai ba ita ta sa su ba. Da kansu suka fito. Bayan sun fito ne 'yan siyasa su ma suka ga to mu ma abin kunya ne a ce babu mu. Wannan yasa zaka ga shugaban ƙasar shi ba da shi menene da shi ake yi malam, da shi a cikin mutanen duk wani mai mukami zaka ga da shi ake yin safi. Muhimmi ne me nake so in ce, ɗaya da gaske yana da buƙatar masana masu tsoron Allah, amma kuskure ne fa raba addini da siyasa fa. Kuma babban misali shine ƙasashenmu da muka ɗauka 'yan siyasa daban, addini daban. Shekaranmu nawa ana tafiya haka, me muka samu? Kuma 'yan siyasa sun sani in suna so mu ba su ƙuri'a dole sai sun musuluntar da menene karɓar ƙuri'a ɗin. Wannan yasa za a ce ko dai musulunci ne in ka zaɓe shi ka taimaka mu musulunci, ko musulmi ne, ila akirul qa'ima maulana. Wanda tun farko kar mu raba su mana. Musamman musulmi, musulunci addinin shi na rayuwar shi ne gabaki ɗaya fa. Kana so ko baka so, ma damar kai musulmai ne, to akwai gurin da sai ka waye gari mahangar ka mahangar siyasa ce, saboda musuluncin a haka ya zo. In kuma ka raba shi to ba za ka kai ga natija ba. Wannan yasa kuma wasu abubuwan ana so a yi su in ba da sunan musulunci ba. Ka gaya min wane ne zai zo ya ba da ran shi yana alfahari, dangin shi da 'yan uwansu su yi alfaharin ɗan uwansu ya ba da rai? Ka gaya min suwa suke wannan. Wannan yasa nan jiniya ake yi, ana cewa ku yi sauri ku shige rami ga mutuwa nan. Wannan menene ce musu ake yi? Ku fito akan titi maulana. Wannan yana gudu, wannan yana fitowa akan titi. Me yasa? Saboda wannan ya yi imani da cewa akwai lahira, wannan abin da nake addini nake karewa. Wannan yasa za ka ga ƙasashenmu ma'abuta addini ba ruwansu da abubuwan da ake. Me yasa? Za su ce wannan ba addini ba ne. Ta yadda da sun san addini ne, to sai gurin da ƙarfin su ya kare. So ɗaya daga cikin kurakuran da muka yi, ni ba na fashin bakin siyasa ba ne, amma 'yan siyasan su ma ku je ku tambaye su, duk gurin da aka cakuɗa siyasa da addini, ko kuma bare in yaran addini na ƙwarai, duk wanda ya musuluncin ma'aiki na gaske bai sa wariyar launin fata ba, ya ce wannan sunna ne, wannan ba sunna ba ne, ya riƙe wani abu ya wurgi da wani abu, wanda ya musulunci kafatan, to sai ka tarar da siyasa da addinin ba za su rabu ba. Wannan yasa daga nan ne hubbul watan zai zama menene?
Min al-iman.
Min al-iman. Wannan yasa zaka ga ma'abuta addini za su ce ko guraren mu inda addinin ake ai ba abin da zai hana mu ma mu kisan ci gaban ƙasar mu. Ba sa faɗa. So shi wannan raba addini da siyasa da aka yi lissafi kuskure ne, kuma ba wanda yake cewa ba za su haɗu ba fa. Babban misali gashi na a jamhuriyar musulunci sun haɗu. Wanda zai ce ai dai yan shi'a ne, wa ya gaya ma akwai yan sunna, akwai kiristoci, akwai Yahuda, akwai majusawa a cikin malam. La, akwai waɗanda ma ba addinin sama suke yi ba malam.
Akwai su, amma kuma ba a hana kowa 'yancin shi ba. Musamman musulunci, aya Alkur'ani ce, la ikraha fid din, ba wanda zai ce kai musulunci ala dole.
Na'am.
Mu kalli ƙasashen Larabawa, ba musulmai ba ne?
Musulmai ne.
Maulana ya aka yi da duk ba abin kunya ma, abin ban takaici, za ka ga yadda masu suke kare makiya musuluncin, da sun daina kare su da yanzu wani hisabi ake yi mana.
Na'am.
Da yanzu wani hisabi ake. So shi wani abu ne da yana da buƙata da gaske in aka samu ma'abuci addinin da bai san addinin da sura mai kyau ba ya shiga siyasa, da gaske zai bar baya da kura, saboda zai lalata sunan musulunci. Wannan da gaske akwai shi. In aka samu ɗan siyasar da bai san addini ba ya sa riga addini, da gaske zai lalata addini. Wannan waƙi iya ce, amma me muke cewa yau Maulana? Duk a gurin mu ba wanda ya san addini kuma ya san siyasa. In babu su ba za mu iya samar da su ba. Ko zauna muke buƙatar mu sai sun samu da kansu, sai mu ce alhamdulillah. Mu samar da su mana, ba za mu iya ba. Ya ba mu da su. Duk cikar mutanen mu ba wanda ya san addini ya san siyasa, ba mu da su. Wannan yasa kuma da aka raba su, malamai za ka je sun ce ba mu muke faɗa aji ba. Me yasa? Har da ku kun taka rawa gurin ku faɗa a giji, saboda ku kuka raba musuluncin nan da siyasa.
Da siyasa. Na'am.
Kuka raba su.
Gafarta malam, insha Allah za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai su malam su dora inda suka tsaya insha Allah.
To Malam Shamsu.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta, Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'in mu na ma'aiki mai tsira da aminci da kariyar kai. Wannan lokaci ne na sauraron kiraye-kirayenku da kuma karɓan saƙonanku ta kafafen sadarwar mu. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. A karmakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai, Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora daga inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, musamman abubuwan da nake faɗa wala Allah za su iya zama baƙi a gurin mutanenmu.
Na'am.
Musamman kamar yadda na faɗa, masu kallon wannan shirin dama ma'abuta addini na insafi. La kawai su tsaya da idon basira su kalli abubuwan da na faɗa, su yi lissafi da tunani a kansu.
Na'am.
Cewa su tsaya su kalle su kuma su auna su da abubuwan da suke gudana a ƙasa, kuma su yi ƙiyasi da irin yadda al'amurra suke a gurarenmu. Muhimmi ɗaya daga cikin darasin da za mu ɗauka shine insafi, in za mu faɗi gaskiya, raba siyasa da addini a gurin al'ummar musulmi to yana cikin abin da insafi ya haifar musu da matsala. Eh, da gaske ne ba kowane ɗan siyasa ba ne in ya sa riga addini ba za a kalle shi ba, ba kuma kowane malamin addini ba ne in ya sa rigar siyasa za a kalle shi ba. Muna da buƙatar wani malami da zai iya taka rawa. In zan yi yaren addini, muna buƙatar wani malami da ya san addini, ya san menene Zamanin shi.
siyasa.
Da za ka ga zantuka na addini, za ka ga ana cewa alimin ne biddini kuma menene Ya san addini, ya san zamanin shi.
Bi zamani.
Wannan wani abu ne da a dunkule, kuma ba wani abu ba ne da ba zai haɗu ba. Da gaske kafafen sadarwa na zamani da kafafen gidan talabijin wani lokaci za su yi ta nunawa cewa wai jamhuriyar musulunci da aka haɗa addini da siyasa ne wai ya sa wasu ba sa son addini ila akirul ƙa'ima.
Na'am.
Wani lokaci dama kowanne, tunda su masu yaɗa waɗannan abubuwan ba suna so al'umman musulmi su dawo ga addini ba ne ba fa. Suna so a ci gaba da rabawa ne. Suna da maslaha ne a cikin maraba, kamar rigimar Shi'a da Sunna ne. Suna da maslaha mu yi ta rigima.
Na'am.
Saboda yanzu za mu ƙarata da junanmu muke rigima. Lokacin da kuma muke wannan rigimar ba za mu iya tsinana ma kanmu komai ba.
Na'am.
So wannan wani abu ne da ba ina so in shiga maudu'in shi dalla-dalla ba, kamar yadda abubuwan da na faɗa kawai na yi ishara da nuni ne. Abu na biyar da muke da buƙatar mu ɗauki darasi shine duk wani ci gaba da al'umma da yanda suka zama, wanda na yi ishara da nuni a kai, malaman addini suna da rawa. Bayan da wani lokaci za ka ga a guraren mu hadda ma'abuta addini suna ganin ka annahu ci gaban Iran ci gaban technology ne. Da babu addini wallahi ba za su yi wannan ci gaban ba fa. Ba za su yi wannan ci gaban ba. Saboda ci gaba yana da buƙatar wani abu da zai rinƙa motsa mutum ya yi shi. Yana buƙatar abin da a yaren addini muke kira da'i. Ma damar baya da da'i, saboda shi ci gaba duk lokacin da ka gan shi to wasu ne suka yi haƙuri suka sadaukar fa. Wasu ne suka hana, suka ƙi morewa a rayuwarsu, suka ƙi jin daɗi a rayuwarsu, suka ƙi tara kuɗi in sa hatta biyar, suka ƙi auren mata masu kyau, suka ƙi, suka ƙi, suka ƙi, suka ƙi, sannan aka samu ci gaba fa. Duk wanda ka ga ya ci gaba fa, to dole akwai wasu da su suka fasa jin daɗi suka yarda suka sadaukar. Ba wani abu da zai sa mutum ya sadaukar ya fasa jin daɗi irin menene?
Addini.
Addinin musulunci. Saboda mutum ya san yanzu ibada yake. Wannan gobe kiyama zai zama menene? Yana da rabo da lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma waƙi'iya ce da mun yi imani da ita. Ayoyin Alkur'ani cike suke da ita. Ruwayoyi menene cike suke da su. Illa yaushe za mu samu wannan? In muka samu malamai masu ikhlasi, masu hangen nesa, waɗanda suka yarda ci gaban al'umma shine muhimmi a gurinsu, to za mu samu wannan. Wanda kuma insafi yana cikin abin da suka samu. Ba a ce ma wakila ba wa malamai masu matsala ba, la. Amma dai waɗanda ake saurara ma ɗin nan malamai ne da duk yanda mutum ya kai ƙiyayya da su, so za ka ji in an zo magana imaninsu da amanarsu da mutuncinsu zai ce shi ya yarda da wannan. Kuma mutum ne da zai gaya ma da gaske hadafinsu shine ci gaban al'umma, al'umma suke so su gina ba kansu ba. To wanda za a ce shugaban shugabanni ne, tunda a jamhuriyar musulunci akwai shugabanni guda uku: shugaban ƙasa, shugaban alƙalai, shugaban majalisa. Shi kuma waliyal faƙi shine shugabansu. Amma a ce an waye gari ko fili nashi na kan shi bai mallaka ba, yana rayuwa in ba gidan gwamnati ba, gidan shi gidan haya ne dai, bai gidan kanshi. Yanzu magana a ce ya zo an yi almundahana da shi, an saci kuɗin ƙasa, ya azarta kanshi da 'ya'yan shi, bai taso ba. Da shi da 'ya'yan shi rayuwa suke, rayuwa wacce menene ƙarshen talaka yake yi a ciki. Wanda akwai wata hala da suke da ita ta yadda ya zama karin maganarsu, ya zama jikinsu, suna cewa ma mita ne nahnu qadirun, ba wani abu a duniyan nan da wani da ba za mu iya ba. Wannan ɗabi'ar su ce jikinsu. Wa ya samar da wannan taken? Malamin addini. Shi ya sama musu da wannan taken, ya gamsar da su, ya zama jinin jikinsu, suka ɗauka ba wani abu a duniyan nan da menene ba su iya ba.
da ba za su
Kuma gaskiya ce. Wannan taken a ina ya samo shi? A Alƙur'ani: laisa lil insani Illa ma sa'a wa anna sa'yahu menene?
illa ma sa'a. Sawfa yura.
Duk abin da kaga ɗan adam ya kai ya zuwa gare shi na ci gaba, kere-kere, ila akirul qa'ima, ƙoƙarin yayi. Shi kuma Allah menene? Ya taimaka mishi. Wannan yasa Sayyidul Imam yana faɗa, me yasa waɗanda ba su da manzan Allah suka ci gaba, mu da muke da manzan Allah ba za mu ci gaba ba? Ba ma faɗan ɗan gatan Allah ne, ba ma ganin Allah yana yi dan shi. Me yasa waɗanda ba su yi imani da shi suka ci gaba ba? Yake cewa saboda sun motsa sun yi aiki, mu ba mu motsa muka aiki.
Na'am.
Wanda yana nuna in ka motsa ka yi aiki a lokacin ne Allah menene?
Zai taimaka.
Ya taimaka. So muna da buƙatar, na ce malaman addini, wannan na faɗa saboda yana da alaƙa da abin da nake magana. Wa illa kawai in ce muna da buƙatar shugabanni masu ikhlasi kuma da cijai Ko kuma manyan ƙasa da duk abin da za ka kira su. Kawai masu faɗa aji, masu ikhlasi da tsoron Allah, wanda hamminsu shine ci gaban Al'umma.
al'umma.
Kuma ba wanda ya fi dacewa da wannan aiki irin malaman addini, amma da sharaɗi suna da ikhlasi, suna da menene?
Tsoron Allah.
Hangen nesa, wanda za su iya menene?
Da
Taimaka ma al'umma gurin su wayar da al'umma. Wannan yasa kuma za ka ga ko da ana shan wahala, musamman al'ummanmu, in aka ce musu addini ne, za su yi haƙuri menene?
Su jure.
Su jure. Yanzu ɗauki tara iyali. Mutum yana ji a jikin shin ya tara su, amma saboda malamin da ya imani da shi ya ce mai manzon Allah ya ce a tara. Mutanenmu ba suna tarawa ba. Wannan yake nuna malamin nan da ya zo ya gaya mai wasu abubuwa na rayuwa, na ci gaban shi, ya zai inganta tattalin arzikin shi, ya za a yi 'ya'yan shi su zama nagari. Wannan yana nuna a kwana a tashi mutanenmu menene za su karɓa. Wannan yasa a ƙasar mutanenmu za ka ga ƙalla ba wani wanda za ka same shi bai da wani malami da yake ji shine malamin shi. Ɗan siyasa ne, ɗan ƙwallo ne, Matashi ne, ɗan fim ne, ko menene, za ka ga ala aƙalla akwai wani malami da yana jin fa wannan shine malami na, kuma in ya faɗa menene?
Ko da kuwa unguwarsu. Zan ji.
Zai karɓa. Yana da buƙatar malamai su canza lissafi insafi, su fito daga wannan karatun shekara 1000 da suka wuce, su karanta Alƙur'ani karatun wannan zamanin, su gaya ma al'umma alƙur'anance akwai mafitar ku yanzu, su fito da shi mutane su gan shi kuru-kuru, kuma su shiga gaba a yi aiki tare da su. Wannan ɗaya daga cikin darussan da za mu ɗauka, inda kuma ba na tsammanin wani ya ce wannan bai da alaƙa da addini. A ce a samu malamai masu ikhlasi su zo su ci gaban al'umma. Allah Maulana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cikin manyan-manyan ayyukan da ya yi. Ya fito daga Balarabe, daga menene, ƙauyanci Maulana, zuwa wayewa. Ɗaya daga cikin darasi da za a iya ɗauka a wannan abin da yake aukuwa a Jamhuriyar Musulunci shine karɓar kowa da kowa. Me nake nufi da karɓar kowa da kowa? Shi wani lokaci, musamman ma abuci addini, in ya tsananta, kuma musamman addinin da ya haɗu da jahilci, za ka ga wani lokaci shi fa koren mutane yake yi ba. Ya ce mai irin abu kaza, kai wani da Allah ɗan bida'a ne. Ni in tafi da ɗan bida'a, Maulana, mushriki ila akhiril qa'ima. Wannan wani abu ne da akwai ayyuka ayyuki ne ba na mutum ɗaya ba, na al'umma ne. So kana da buƙatar ka zama munfatahi da za ka iya tafiya da menene da kowa. Yau da gaske wanda ya ba daidai ba bai hana a mai umarni da ma'arufi da hani da almunkari, amma da sura menene?
Mai kyau.
Mai kyau. Saboda wani lokaci wanda baka tsammanin ya ba da gudunmuwa ba shi yake ba da gudunmuwa fa. Wanda kake ganin kamar ba wani mutumin kirki ba ne, wani lokaci in ya zo ya wani abu na ci gaban al'umma sai ka yi mamaki ba. So su bayan Allah kar ka yanke musu hukunci. Eh, da gaske abin da yake ba daidai ba, za ka menene?
Ya ka faɗi cewa ba daidai ba.
Za ka faɗakar da shi, shi ma da hanyoyin da addini ya tanadin su.
Gyara ma mutum.
Yanzu misali ka ce Jamhuriyar Musulunci duk masu fitowa ɗin nan akwai buƙatar kowa ya zama waliyan Allah ne. Yau Maulana zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Mutane ne mabambanta, masu imani mabambanta, masu mahanga mabambanta, amma kowa menene? Yana ba da gudunmuwar shi. Kuma ba magana cewa a wani hadda ku 'yan bid'a a yau kun zo a nan. La, guri ne da kowa akwai buƙatar shi ya zo ya ba da menene?
Tashi gudunmawa.
Gudunmawa. So ma'abuta addini in suna so su haƙƙaƙa sai sun zama masu wayayyu waɗanda za su iya munfatihai. Amma in suka yi ƙanƙamo suka daskare, to ba za su iya warware matsala ba. Tare da haka kowa da matsalolin shi, amma kuma in aka zo za ka ga masu ja gaba dai a tafi ɗin nan dai ma'abuta addini ne, ko in ce ma malamai ne Maulana. Wannan yasa ƙalla za ka ga gurin da an tafi babu masu menene? Rawani.
Na'am.
Da masu sa kammalallen hijabin da masu ɗaura ɗan kwali, kowa da kowa menene ya za ka gan shi. So wani abu ne da dole muna da buƙatar mu yarda da cewa kowa zai iya ba da rawar shi. Da gaske mutum yana abubuwan da sun saba ma addini, ba daidai ba ne. Kuma ma'abuta addini suna da buƙatar hanyoyin addini su lura da shi. Amma ba yana nuna wannan bai da amfani ba fa. Ba yana nuna bai da rawar da zai taka ba fa.
Ko ya zama abokin rigima ƙila ko gaba ko faɗa ba.
Ko abokin rigima ba la. Mujarradin ma irin wannan a ce gashi akan titi ba da menene gudunmuwa ce. Bare ma za ka ga bai taƙaitu da menene wannan ba, za ka ga kowa yana da rawar da yake takawa.
Na'am. Yake takawa.
Musamman ma duk wanda ya san ƙasar zai ga cewa menene munafukan cikin gida da aka tada, ba dan mutane kowa ya yarda zai aikin su ba, da menene ba za a iya kama su ba. Da ƙasa ce mai faɗi ba na wasa ba, kuma masu al'umma masu yawa. So amma ba kowa da kowa yana ba da menene gudunmuwa iya abin da menene zai iya badawa.
Yake iya.
Da gaske in aka samu mumini da zai ba da da daraja a'ala, wannan kaga shine abin da ya fi. Amma dan mutum yana wasu ayyuka da ba daidai ba, ba kuma sai a ce yanzu aiki ya zo ba shi ba a so ya ba da gudunmuwa ba. La. Wannan wani abu ne da muna da buƙatar mu ɗauke shi. Wannan ina faɗa shi ɗaya daga cikin matsalolinmu, mun sani ko ba mu sani ba, musamman ma abuta addini a guraren mu akwai wannan. Wani lokaci wala muna tsanantawa ta yadda za ka ga waɗanda maimakon ma mu shirya wasu menene koran mutane muke da addinin. Muna tsanantawa in zafi in za a faɗa gaskiya.
Na'am.
Muna tsanantawa musamman ma waɗanda masu kufuru da shirka. In ka ce ma mutum mushriki, kafiri, ɗan bid'a, kuma ya zo ya saurare ka, ɓatacce ya tsaya ya saurare ka. Mu tsaya mu yi tunani.
Na'am.
Shi ɗaya daga wannan yasa Annabi Musa da Allah subhanahu wa ta'ala ya aika shi gurin Fir'auna da ya ce ana rabbukum al'ala. Me aka ce?
Mm.
Cewa kai mai zance mai taushi malan. Me ya ce? Ana rabbukum al'ala. Eh, da gaske muna da buƙatar umarni da ma'arufi da hani da almunkari, amma da sura menene mai kyau.
Mai kyau.
Ɗaya daga cikin darussan da za mu ɗauka, hangen nesa.
Na'am.
Muna da buƙatar mu kalli nesa kuma kallo na Allah da Annabi da ya ginu akan asasin waƙi da waƙi'iya. The real da reality.
Na'am.
Mu hangi abu yanda yake kuma mu shirya mishi. Daidai wannan hangen da muka yi, mu tashi mu yi menene aiki.
Na'am.
Wanda ɗaya daga cikin abin da suka yi da kuma yanzu ya canza ma duniya lissafi, wannan 'yan siyasa su kuma in suka yi wannan fashin bakin za su fi fitar da abin da nake so in faɗa.
Mm.
Sun hango cewa tun da muka zo akwai manya-manyan ƙasashe da a duniya sun shiga gabanmu.
Mm.
Abubuwa masu yawa, daga ciki akwai ƙarfin soji.
Mm.
In muka ce muna buƙatar mu bi hanyar da suka bi, wannan yana nuna duk ƙoƙarin da za mu yi ba za mu kamo su ba. Me yasa? Sun riga mu tashi
Da shekaru.
da shekaru. Kila misali za su yi jirgi mai kai hari.
Mm.
Ƙarshen ƙolewar da suka ƙure za a ce wannan ai tuni waɗancan suna jili na biyar, su kuma suna jili na nawa? Na biyu.
Mm.
Sai suka ce muna da buƙatar mu zo mu yi sabon abu da za mu iya yi da za a wayi gari kawai sai su gama mun haɗu tare da su. Kuma abin da suka yi kenan. Kuma yanzu duniya ta yarda cewa eh wallahi maimakon mu yi ta sayan wannan jirgin mai tsada, su kuma su harbo rocket da ko da kaɓe shi muka yi ba su yi hasarar mutum ba, amma su in suka kaɓe jirgin wannan yana nuna mun yi hasarar menene mutum.
Mutum.
Kuma rocket ɗin su menene bai kai namu ba.
Mm.
Da wannan 'yan tsuntsayen nasu, ban san da Hausa me suke ce mashi ba a siyasance, wannan jiragen tsuntsaye ɗin suna ce mishi musayyara a Larabci.
Na'am. Na'am.
Wannan yawa jirgin da bai da matuki.
Jirgi mara matuƙi kenan. Mm.
Wanda sai aka wayi gari yanzu kawai lissafi dole bayan an gama wannan yaƙi ɗin ya zama cewa menene ya canza. Dole ya canza. Ko da ko ƙasa sun faɗa ko ba su faɗa ba, dole lissafi yanzu menene ya canza. Me ya kawo wannan?
Malamai masu hangen nesa da manya a ƙasa masu hangen nesa. Cewa muna da buƙatar mu kalli kanmu a wani guri muke, menene yanzu muke da buƙatar mu hango kuma mu tashi aiki a kai. Ni ba wai ina cewa kila wani ya ce soja bala, ni na buga misali ne. Yanzu a guraren mu ba abubuwan da muna da buƙatar hangen nesa mu tare gaban shi, da muna da yaƙini nan gaba sai ya uku. Yanzu misali kamar wani ya ce jikoki masu zuwa a yanda muke zaman doya da manja ɗin nan, su fa ba za su yi wannan ba fa. Wannan rayuwar da muke yi, rayuwar ba a san ina za a tafi ba, masu zuwa fa ƙarshe sai sun wa kansu mafita. Wani abu ne don muna faɗa mana. Me yasa ba tun da mun gano haka ba za mu yi aiki ba, mu rage musu aiki mana? Muhimmi wani abu darasi da muke da buƙata, muna da buƙatar hangen nesa insafi.
Na'am.
Hangen nesa ɗin nan kuma wanda ya dace da real da reality, mu kuma ɗauki mataki a kan shi. Mu ɗauki mataki a kan shi wanda nan gaba kawai sai dai a gan mu kawai mun bayyana, kuma ba yanda za a yi da mu, dole menene a karɓe mu a tafi da mu. Wannan za mu iya yi da sunan ƙasa, za mu iya yi da sunan al'ummar musulmi. Kila a ce al'ummar musulmin Ghana ko na Najeriya su tsaya su yi hangen nesa iya Ghana ko iya Najeriya ko iya Nijar, su hango abin da nan gaba fa muna da buƙatar shi. Kafin a farka muna shine abin da na faɗa, kana da buƙatar kai menene mufaja'a. Wanda bahasin da muke na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar ka yayi tawa menene Mufaja'a.
Kafirai mufaja'a. Ba zata.
Ba zata. Haka kawai ya zo ya yi ba zatan nan kalla. So muna da buƙatar menene? Masana masu hangen nesa da kuma aiki akan asasin wannan hangen nesa ɗin. Abu na takwas da darasi da za a ɗauka, dogaro da kai a komai.
Na'am.
Mu yi ƙoƙari ya zama komai mun dogara da kanmu ne. Wanda kaga masana siyasa suna faɗa, jamhuriyar musulunci a rayuwarsu 70% nasu ne, ba na wani ba ne. Yanzu ka kaddara makaman da suke na wata ƙasa ne suke siya, za a saida musu, za a zo a fara bahasin sun ƙare ko kuma menene kar su ƙare. Amma na yaran su duk wanda aka harba sai an menene an maye gurbin shi da menene irin shi, haka suka faɗa. Duk wanda suka harba sai an maye gurbi da menene irin wanda aka harba ɗin. Saboda menene nasu ne, ilimin nasu ne, kayan yi nasu ne, masu yi nasu ne. Wasu guraren abubuwa tashi suka yi ta tsada, babu za a yi, akwai tsammanin za su yanke su, kana jin suna wannan magana kalla. Abubuwan menene nasu ne, mafi yawa abubuwan su menene nasu ne, ba daga wata ƙasa suke kawowa ba.
Na'am.
So muhimmi wani abu ne da darasi ne insafi na Larabawa masu ce ma ƙasashen Larabawa da suke ce musu da kuke tsammanin za a zo a kare ku, ko kunya ba kwa ji, haka suke faɗa masu ta halilan Laraba. Wannan shekara 40 suna cikin takunkumi, amma yanzu ga yadda suka zama. Amma suka ce mu me cewa ya samu na takunkumi ne? Waɗanda muke tsammanin su kare mu, mun dawo, ina faɗin yaran su ne, mun dawo yanzu mu muke kare su, ba su suke kare mu ba. So wanda kaga akwai menene darasi a ciki muhimmi. Muna da buƙatar dogaro da kai. Wannan darasin shi kuma zai da buƙatar fa kawai al'umma in suka ɗauka ya fi ba da ma'ana. Amma ɗaiɗaikun mutane yanzu a ce wani yana so shi sai ya dogara da kanshi, wani abu ne da zai ba da ma'ana fa a rayuwar shi fa, zai samu menene ci gaba. Wannan darasi ne da za mu iya menene ɗaukar shi. Daga cikin darussa da duk wanda ya san su zai ɗauka, mutane da su suna ɗaukar darasi fa, suna ɗaukar darasi a komai. Kuma sun ko da ya shafe su, za su zo su ce nan gurin fa mun yi kuskure fa, ya kamata a gyara wannan kuskure. A gudanarwa ce, A rayuwarsu ta ɗaiɗaikun mutane, za ka gan ka annahu ya zama jinin jikinsu ɗaukar darasi. Suna ɗaukar darasi yin safi. Saboda mutumin da yake ɗaukar darasi ba zai yiwu ka ci gaba ba sai ka yi kuskure. Yanzu kamar wani ya ce yana koyan Ingilishi misali, ko yana koyan Larabci. Wane ne zai iya Larabcin nan da Ingilishi ɗin nan? Wanda ya yadda zai yi tayi ana gyara mishi.
Kwarai kuwa.
Amma in ya ce la, shi fa ba zai yi kuskure ba, har duniya ta tashi ba yanda zai iya Larabci, ba wanda zai iya Ingilishi. Wallahi maulana ya kuskure ya Larabci, Hausa ma ba ga ta nan muna yi muna kuskure ba maulana.
Kafata malam, gashi kun ɗauko bayani amma kuma lokaci ya riga.
To Malam Shamsu, ya kamata in rufe wannan bahasi ɗin.
Na'am.
Abin muhimmi da duk ya fi waɗannan shine dogaro da Allah.
Dogaro da Allah.
Dogaro da Allah. Kuma yana cikin sirrin ci gabansu. Wannan yasa har da makiyan shine abin da suke cewa loki ne yasa suke kakkaɓe wasu jirage. Bai kawai yana ba zai ce ma Allah ba ne, amma wanda ya san me yake aukuwa zai ce ma yi da gaske sun yi ƙoƙari, amma akwai hannun menene?
Allah.
Akwai Allah a ciki.
Kafata malam, muna godiya sosai da waɗannan bayanai naku masu albarka. Muna fata waɗannan darussa da ya zama cewa sun amfane mu a rayuwarmu ta ɗaiɗaiku da kuma al'ummarmu. Muna kuma roƙon Allah ya saka muku da alkhairi ya mai da ku gida lafiya insha Allah. Shukran jazilan. Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddin Abdullahi Talata Mafara da na gabatar muku da wannan shiri muke muku fatan alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.